Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم. بسم الله. نعم. بسم الله.
ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم.
Ma kana linabi'in ba ma kana lin nabi'i ba. Yawwa, saki ja mu ji.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi. Baya yiwuwa ga wani annabi ya zamo akwai wasu ribatattu a hannunsa yana riƙe da su hatta yuskhina fil ardi, har sai ya kai mutuƙa cikin kashe su wa'annan kafiran, sai an musu kace-kace tukunna an raunana su. Turiduna aradar duniya, ku sahabbai muminai kuna nufin tarkacen duniya ne, shine huda muha bi akhadhal fida'i, kuna nufin tarkacen duniya ne, wato ta hanyar karɓan fansa ga su wa'annan ribatattu da aka kama na Badar. Wallahu yuridu lakum al-akhirah, ay sawabiha bi qatlihim. Shi kuma Allah abin da yake nufi gare ku lahira. Shi Allah ba ruwansa da wannan tarkacen duniyan nan, lahira yake nufi gare ku, ma'ana sakamakon ku da abin da zai tanadan muku a lahira shi Allah yake nufi. Ita wannan ayar ta sauka ne a yayin da bayan an buga an yi yaƙin Badar. Lokacin da aka yi Badar, aka kashe kamar kimanin mutum 70 cikin kafirai. Daga cikinsu akwai mutum 24 wanda ya tabbata a cikin hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaita cewa hadisin Abu, ina tan hadisin Abu Talha ne, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarni aka jefa su a cikin rijiyar Badar. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila iza zahara ala qaumin, idan ya samu rinjaye akan wasu mutane, to shugaba yana tsayawa a wajen da aka yaƙin ya kamar kwana 3. To bacin an gama Badar shikenan sai shugaba ya umarni aka eba kusan mutum 24 aka jefa su cikin wannan rijiyar Badar. A rana na uku shugaba sai je tsaya a kan ita rijiyar, ya ce ya fulani bin fulani, ya kai wani ɗan wani, ya kai Amr bin Hishami, kai Utubatu ɗan Rabi'a, kai Umayyatu bin Halafin, yanzu shin kun ga abin da Allah ya yi alkawari a kanku?
Ya ce fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Shugaba ya ce to mu mun samu alƙawarin da Ubangiji ya mana, to yau mun haɗu da shi. Shugaba ya dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya, har sai da na Umar ya dinga cewa ya Rasulallah, ka duka dinga kiran mushe matattu waɗanda ba su da rai, ka dinga kiran waɗanda suke mushaye, wanda la arwaha lahum, wanda babu rai gare su. Sai shugaba yake cewa ma antum bi a'lama mimma aqulu lahum aw kama qala alayhi salatu wassalam, ku ba ku fi su jin abin da nake gaya musu ba. Dan shi Umar yake bin khalafin ma da aka janyo shi, sai ga in an janyo shi sai gaba jikin sa ma ta dinga tsinkewa, malam kafiri, malam kafiri, ai mushe ne. To shikenan, to bayan an to kuma an kamo kamar mutum 70, akwai inda aka zo, to a nan ne sai shugaba sallallahu alaihi wasallama, kafin a zo nan akwai waɗanda su ba a zo ma magana fansa a kansu ba. Yanzu kamar Uqbata dan Abi Mu'ayt, wanda lalatacce ne Uqbatu, an san irin kafircin da ya a Maka, shine wanda ya ɗauko wannan mahaifan nan ta raƙumi ya zo ya nufo da ita janabi na sayyidina Rasulullahi. Kamar irin ɗan ɗan Haris, shi ma tsinanne ne na ɗan Haris, shine wanda yake so irin wato jaridu ƙasar Hira, irin su Iran ɗin ne, je su jaridu na wannan lokacin, ya zo yana karanta mutane ana ta izgilanci, wai shi ma an saukan masa da wahayi. To nan aka sa aka kashe su saboda ba su da amfani. To bayan an to sai shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma ya dinga shawara da sahabbansa, musamman sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Shugaba sai ya tambaye su shawara yaya za a yi da waɗannan ribataccen da aka kama. Ka san Ubangiji ne ya umarce shi da ya dinga shawara da sahabbai, wa shawurhum fil amri. Saboda kuma ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya cewa ma min nabi illa walahu wazirani, wazirani min as-sama'i, wazirani min al-ardi. Babu wani annabi face yana da wasu wazirai ƙwaya biyu, ma'ana mataimaka, mataimaka biyu daga sama, biyu kuma a ƙasa. Shugaba sai ya to ni wazirai na a sama shine Jibrilu da Mika'ilu, wazirai na kuma a nan duniya Abubakar da Umaru. To shi sai da na Abubakar sai ya ce ya Rasulallahi, wa'annan da aka kama a haluka ‘yan uwanka ne ya Rasulallahi, mutanenka ne, ni ina ganin mu ƙyale su a karɓi fansa a gurinsu, kowanne mu sa musu kuɗi abin da za su biya mu. In ya so wannan kuɗin kaga za mu iya amfani da shi mu yi ta da shi musulunci ya daɗa ƙarfi da shi. In ji wannan shawarar sai da na Abubakar ce. Shi kuma sai na Umar sai ya ce ya Rasulallahi, wa'annan kazzabuka wa akhrajuka, ya Rasulullah, mutanen da suka ƙaryata janabinka suka sabbaba fitowarka daga cikin Maka, ya Rasulullahi, ni ina ganin ya Rasulullahi abin da ya kamata a yi, abin da ya kamata a yi kawai, Sayyidina Ali akwai ɗan uwansa Aqilu ya fito daga cikin kafirai, ya ce a bashi Aqilu ɗan uwansa ne ya kashe shi. Sayyidina Hamza a bashi Abbasu ya kashe shi. Abbasu babban fan manzon Allah, kaga ɗan uwansa ne ko? Ya ce ni ma duk wani wanda ya fito daga cikin ƙabilanmu, danginmu, a miƙo min su in kashe su. Ya ce don su san cewa yau ban mu da wata zumunta in ba ta addini ba. Akwai Abdullahi bin Rawaha, mutumin Madina ne, sai ya ce ya Rasulullah, ni ina ganin abin da za a yi, mu samu wani wadi, wani waje, mu je kawai mu haɗa kirare, mu hura wuta duk baki ɗaya mu ƙone su. Da suka faɗi haka sai shugaba sallallahu alaihi wasallam yi kawai yi shiru. Shugaba shi baya komai sai da izinin Allah. Yayi abin da Allah ya umarce su na neman shawara.
To kuma yana sauraron kuma mai hadara ba ta ce. To har a cikin wasu sahabbai sai suke cewa muna ganin kamar shawarar Ibn Rawaha za a ɗauka. Wasu kuma suke cewa a'a, shawarar Sayyidina Abubakar za a ɗauka. Suka ce a na Umar za a ɗauka. To ana cikin wannan sai suka ji shugaba ya ce inna Allaha layyulunu quluba rijalin hatta takuna alyana min al-labani. Ai Allah yana tausasa zuciyoyin wasu mutane har zuciyar tasu tafi sanyi, tafi tausasa ga nono ma. Irin tausasa tafi irin kamar nono na shanu da ake sha, zuciyar tafi wannan sanyaya. Yace kai kwatancin ka kai Abubakar kamar kwatancin Annabi Ibrahim ne da yake cewa fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa inna Allaha fa innaka ghafurur rahim. Da kuma kwatancin Isa da yake cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Allah in ka azabta su ai bayinka ne, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah kuma in kai musu rangwame daman kai mabuwayi ne kuma gwani ne cikin aikinka. Yace kai ku Umaru kwatancinka kamar kwatancin Annabi Nuhu ne da yake cewa rabbi la tazal alal abdu minal kafirin dayyara. Allah kaka ƙara kowa daga cikin kafiran nan dukkan halakar da su. Yace to kai kwatancinka Umaru kenan. To ana nan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karɓi fansa daga cikinsu. Ka sani cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya furta umarni ne na Allah, duk abin da yayi to haka Allah yake nufi. Sai karɓi fansa daga gurinsu. Kowane mutum ɗaya aka sa masa ya biya ƙuƙiya 20. Duk ƙuƙiya ɗaya kamar dinari 40 ne. To kowa aka sanya masa wato wasu suka ce kuma uƙiya 40, in ban da shi Abbas ɗan Abdulmuttalibi, shi sai da aka ninka masa tukunna. Sannan kuma ya fanshi Aqilu ɗan ɗan uwansa. Saboda haka shi wajen uƙiya 120 ya biya. Ya ce ya Rasulullahi ai mun afuwa, ba kuɗi a wajena. Shugaba ya ce ina kuɗin da ka bari sanda za ka fito Badar, ka ce wa mataka Ummul Fadali wannan kuɗin ki ajiye su waje kaza, ki ɓoye su, ki ɓoye su, ba mu san me zai faru ba. Ya ga cewa a duhun dare suka yi haka ba wanda ya sani. To tun daga sannan sai imani ya fara shigarsa, amma sai ya ɓoye da izinin manzon Allah, saboda akwai hikima a ciki. Na farko yana da dukiya, yana da iyalai a cikin garin Makka, in ya toya basu akwai wani abu da zai faru, sannan kuma za a samu wanda zai dinga samun labarin mai mushrikai suke ciki. Saboda haka tun daga nan sai musulunta. Kuma sai ya zama a cikin wanda aka kama a cikin fursunonin yaƙin har da Abul As bin Rabi'i, mijin Sayyida Zainab. Zainab ita ce babbar yar shugaba mace, yar Sayyida Fatima ce alaiha salam. Saboda haka Abul As bin Rabi'i da aka zo ana fansa, kuma a lokacin, tunda a lokacin ba a hana tsakanin, ba a ce a raba auren tsakanin mushrikai da musulmai ba, ita kuma tana Maka gidan Abul Asi, ga mijinta ya to yaƙi. Saboda haka to sai ta aiko da ratayenta na mata, wanda sanda za a yi bikinta sai ya da Hadiza ta sanya mata irin kaya da ake sa wa mata, sai ta turo wannan don ta fanshi mijinta. Aiko ana tana aiko da wannan abun, shugaba ya kalli wannan abun ya gane cewa wannan abun Hadija ne. Ka san kuma yadda Hadija take. To anan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, in kun ga dama kun karɓa ko kuma kun mai mata, ya bar abin a hannun sahabbai. To anan ne sai shi Abul As bin Rabi'i shugaba ya masa yi alƙawari da shi, abinda nake so da kai, ka ɗauko min ‘'yata ka kawo min ita Madina, kada wani abu na cuta ya same ta. Abul As lokacin bai musulunta ba ya amsa ya ce ya yi alkawarin haka. Bacin an fanshe su an yi fansa, wanda kuma ba su da kuɗi, aka ce za mu ba su ‘'ya'yan musulmai mutum 10 su karantar da su karatu.
To shikenan, bayan an karɓa kuwa, bayan an gama, bayan nan shi Abul As bin Rabi'i da kansa ya ɗauko sai da Zainabu ya ɗora ta akan abin hawa ya nufi Madina. An ce sai da ya je har wajen Quba inda zai shiga cikin garin Madina, ya tsaya a nan ya ce, kin ga nan ga Madina nan, nan ne Yasrib, mahaifinki yana nan, shikenan na cika alƙawari, je ki. An ce wannan ku abin da yi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ji daɗin wannan abin. Ƙarshe sai da ya musulunta. Ya musulunta, shugaba ya mai masa da Zainab, ya mai musu da aurensu. Shine har zaka ji a cikin hadisi ya kaga ana kawo shi, shugaba sallallahu alaihi wasallama zakara sihiran lahu, ya ambaci wani sirkinsa yana cewa ya yi min alƙawari, ya cika min wannan alƙawarin. To shugaba sallallahu alaihi wasallama a nan wajen da aka fansan su, shugaba yake cewa laukana mudi'imu bina adiyan hayyan sun mas'alani an haƙula itnatna la taraktuhum lahu. Shugaba ya ce wallahi da a ce mudimu bina adiyan yana nan da rai ya roƙe ni akan in saki wa'annan mushan kafirai kenan, ya ce zan sakan masa su. Shi kuma mudi'imu kafiri ne, ya mutu yana cikin kafirci. To amma ya yi wani aiki na kirki. Shi yasa kullum nake faɗa nake cewa ko kafiri ne, in dai zai kula da janibin manzon Allah, zai wata hidima ga janibin manzon Allah, sai kaga Allah ya kula shi, sai Allah ya zubo masa wata irin inayarsa. Kaga Mut'imu bin Adi ya mutu yana kafirci, bai ce la ilaha illallah ba, amma shugaba har yake yabansa, yake cewa da a ce Mut'imu yana raye ya roƙe ni akan waɗannan mushan, zan ban masa, zan ba su saboda shi. Nabiyur rahmati, wannan harshen da in yi furuci Allah, magana Allah ce take fita, ya yabi abu, kaga ai ba ƙaramin inaya bace ta Allah. Shi kuma abin da yi lokacin da shugaba Quraishu suka haɗa yarjejeniya, suka daina mu'amala da Banu Hashim, aka daina auratayya da su, shi Mun'imu yana daga cikin wanda ya kyakketa wannan takardar, ya ce bai yarda da wannan ba. Kuma sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam aka tafi Ta'if, da aka tarar da abin da aka tarar a Ta'if, da aka dawo za a shigo Maka, shi Mun'imu a cikin jiwarin sai ya shigo da shugaba. Kaga yayi aikin kirki, yayi wani yanki na hidima ga janibin manzon Allah. Kaga ku sai Allah ya kula shi, har manzon Allah ya yabe shi. Shi yasa ba abin da yafi irin kula ga janibin manzon Allah. Ka yi ladabi, ka yi mar hidima, ka so annabi, ko kafiri ne, in dai ya kula da janabi na manzon Allah, sai Allah ya kula shi. Mu duba Abu Lahabin, haka ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisin Urwata dan Zubair, cewa duk ranar Litinin yana samun wata ni'ima daga Allah. Gashi kuma ya mutu yana kafiri. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, a kansa ta sauka, amma saboda ya kula da manzon Allah, kuma ma shi bai san Rasulullahi ba ne, shi dai kawai san da manzon Allah ya bayyana a wannan duniya yayi farin ciki cewa dan uwansa yayi da wannan farin cikin kawai yayi. To shine haka aka yi kenan, kuma sai aka karɓi fansa. To shine sai Ubangiji ya saukar da wannan ayar, ya ce baya yiwuwa da wani annabi a ce ya zamo akwai ribatattu a hannunsa, suna hannunsa, hatta yi suna fil arabi, har sai ya kai matuƙa cikin karkashe kafiran. Turiduna arabar duniya, ku muminai, kaga sai mu Shehu yake cewa ayyuhal mu'minuna, da su ake, ku muminai kuna nufin tarkacen duniya. Ai shi manzon Allah janibinsa hadara Allah ne. Da ku ake, ku mu'mine kuna nufin tarkacen duniya, wallahu yuridul akhirah, Allah kuma yana nufin sakamakon lahira gare ku. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne, hakimin gwani kuma a cikin aikinsa. Na'am, to wannan shine kuma shikenan, bacin an yawo kuma shikenan aka da gida, duk kowa ya tafansa kansa. Na'am. Muje walwala kitabu.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Na'am, muje.
فكلوا مما غنمتم حلالا الله إن الله غفور رحيم.
Daga ciki kuma kaga nan an yi bayanin wanda wato wanda aka karɓi fida'in su ku, to akwai kuma wanda aka yi wa munna a cikin su, kamar irin su Abu Azzata. Shi Abu Azzata ya shigo cikin kafirai. Shi abin da yake yi a Maka, Waƙa ike yana taɓa musulunci, yana taɓa janabi na sayyidina Rasulullahi. To da aka zo wajen karɓar fansa aka kamo shi, sai ya ce, ya Rasulullahi, ai mun afuwa, ai mun afuwa. Ya ce ba zan ƙara yi ba. Aka ce to shikenan, kakka ƙara amfani da harshenka gurin taɓa shugaba sallallahu alaihi wasallama da taɓa musulunci, kakka ƙara. Ya ɗau alƙawari. Shikenan sai aka yi masa mannu aka sake shi. Da ya dawo maka sai bai daina ba, sai ya ci gaba da abin da yake. Aiko a Uhudu sai gashi an kama shi, nan ma kuma sai ya ce wai ai masa afuwa. Shugaba ya ce la yuldagul mu'minu min juhurin mawrataini, ai ba a saran mumini ta rami so biyu. Amma abu ka shiga waje ka ji bala'i, ka ga tashin hankali, kuma ka kuma kai kanka, to ai kuma ina. To shine Allah ya ce laula kitabun minallahi sabaqa, ba dan wani hukunci tabbatacce a gurin Allah da ya rigaya ba, ta hanyar Ubangiji ya halatta muku ganimomi da wa'annan ribatattun, Ubangiji ya halatta muku su, lamassakum fima ahastum azabun azim, da azaba mai girma ta same ku cikin abin da ku karɓa na wannan fansar. Na'am. To mu je. Fakulu min maganintu, dan haka ku ci daga abin da kuka samu na ganima halalan, halin kasancewarsa halal, kaga da izinin Allah kenan. Yawwa, ɗayyiban, tsarkakakke. Wattaqullaha, ku dido tsoron Allah, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Ubangiji mai gafara ne, rahim, kuma mai jin kai ne. Na'am.
يا
Ajwadin nasu kenan sallallahu alaihi wasallama. To kaga Abbasu haka aka bashi, har da aka tara mar ya kasa ɗauka. Ce ya Rasulullahi, ka umarci wani ya dora mun. Ce kai dai za ka ɗauka da kanka. Sai kuma ragewa, har sai da ya rage yadda zai iya ɗauka, shugaba ya bi shi da kallo, ina ta kallonsa. Saboda nan ana wato ita duniya ba ita ce muradi ba. Wai gafir lakum, Allah kuma ya gafarta muku. Shi yasa Abbas ya ce Allah da ya mai mun da dukiyata yadda Allah ya faɗa, to yanzu kuma ina sauraron gafara tunda Allah ya ce wai gafir lakum, wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne, rahim, mai jin kai. Na'am. Wa yuridu.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Na'am, waje.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض.
Ya Rasulallah, idan su wa'annan ribatattun sun yi nufin su zo da wata yaudara a gare ka, su wata hiyana saboda abin da suke faɗawa bayyanawa na faɗi ya zama a zuciyarsu ba haka ba ne, akwai abin da suke nufi. Sai Allah ce faqad khanullaha min qablu, to ai da mun tun kafin su fito Badar nan ma sun yi ha'inci ga Allah, saboda haka dan sun yi ma ayyuwa Allah ne. Fa amkana minhum, sai Allah ya baka iko a kansu. Wallahu alimun bi khalqihi, Allah masani ne da halittarsa, ya san kowa, hakimun kuma gwani a cikin aikinsa. Innal ladzina amanu, haƙiƙa wannan da suka yi imani da Allah, wa hajaru, kuma suka yi hijira, suka biyo shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa jahidu bi amwalihim, kuma suka yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu. Kaga sai Allah ya fara faɗar amwalu kafin ita nafsu ɗin, saboda girman dukiya. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, suka yi jihadi, wato shi suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu fi sabilillah, a cikin ɗaukaka addinin Allah. Wa humul muhajiruna, su ne muhajirai, suka bar kayansu, suka biyo dukiyarsu, suka bar komai nasu a Maka, suka biyo shugaba. Wannan ba ƙaramin imani ne da su ba, shi yasa ba kamar su. Kamar yanzu ne yadda kake Kano, ga iyalanka, ga iyayenka, ga abokanka, ga sana'arka, ga komai naka a nan aka haife ka, aka haifi kakanka, kakan kakan kakanka a nan. Lokaci ɗaya ka tafi wani gari can inda baka saba ba, ka je baka da kowa saboda Allah da manzon Allah.
Haka fa sahabbai suka yi, suka bar Maka, suka hijira, suka bi shugaba. Shi yasa da suka hijira suka je Madina, duk suka kama rashin lafiya sahabbai, saboda Maka gari ne mai duwatsu, gari ne mai harara, mai zafi. Sun je kuma Madina, ita kuma Madina gari ne mai yawan koramai, gari ne mai sanyi. Tun a wannan, ko yanzu ka je Madina lokacin sanyi ne ka je, ya ka ji sanyin ta da ka je mala? To tun a da Madina mai koramai ce, tana da sanyi. To kaga an samu canjin yanayi, sai sahabbai suka dinga zazzaɓi. Amma a haka tun da suka zo kuma ba su koma. In kaga sun je Maka, sai dai umara ko aikin hajji ya kai su, ba ma sa so su mutu a can. Dan wani daga ciki da ba har samu suke yi ba, wannan da ya mutu a Maka a fatahu Makka, ai kaga har mijin wannan ne ko su bai atal aslamiya ko, kaga har tausa musu suka dinga yi. Yawwa, wallazina awau, da kuma wanda suka taro shugaba sallallahu alaihi wasallama, su ne mutanen Madina. Su kuma su ma nan darajar su wane mutum? Shine kaga muka karanta cikin Sahih Bukhari, uban shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk mutumin ma min ahadin, wato idan mutum yayi kaidi ga mutanen Madina, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai narka shi kamar yadda in ka zuba gishiri a ruwa yake narkewa, saboda suna makotaka da manzon Allah. Kuma kaga yake cewa ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar, au kuma qala alayhi salatu wassalam. Yana daga cikin alamar imani kaji kana son mutanen Madina, yana daga cikin alamar tsiya kaji baka son mutanen Madina. Abu Huraira yake cewa ko mage na gani a Madina ba zan iya tsorata ta ba. Shi yasa tsakaninka da mutanen Madina lafiya lafiya, ko wani ya taka ka yi haƙuri, tunda suna din makotaka da zatin manzon Allah. Son su wajibi ne, son su alamar imani ne, saboda duk duniya ba wanda suka yi makotaka da mai girma, suka yi makotaka da sirrin Allah kamar su Madina. Su manzon Allah yana gidan suna tare da annabi, har yau kuma suna makotaka da sayyidina Rasulullahi. Shi yasa Allah ya faɗi su wallazina awu, da wanda kuma suka taro shugaba, wa nasaru, suka taimaki addini, suka taimaki lamarin shugaba, su ne mutanen Madina. Ula'ika ba'aduhum awliya'u ba'd, wayannan shashin su wato majibintan shashi ne, fin nasarati wal irsi, cikin taimako da gado. Farkon zuwa Madina a wannan lokacin, tsakanin mutanen Makka da Madina akwai gado. Tunda kaga da suka zo Madina, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai kulla abotaka da su. Kaga Abdurrahman bin Auf sai aka hada shi da Sa'ad bin Rabi'i. Shine kaga shi banda sahabi an hada su abota. Shine Sa'ad bin Rabi'i yake cewa Sayyid Abdurrahman bin Auf, mata na biyu, zo mu je gida ka zaɓa ɗaya wanda kake so in sake ta. Saboda shugaba ya hada su abota. Yanzu in banda imani ya za a iya haka? Ka kalli abun ka ce ina da mata biyu, mu je gida ka duba wadda ka fi so, zan sake ta ka aure ta. Haka fa mutanen Madina suka yi. Gonakin suka ce za su raba su biyu, shikenan ga sanan mutan Maka za mu ba ku rabi. Shugaba bai karɓi wannan ba. Sai aka ce to abin da aka yi, su mutanen Makka za su taimaka muku gurin aiki, aikin gonar, su zama sun tarayya da ku cikin aikin gonar. In ya so abin da aka noma kuma sai shi kenan, su kuma sai a fitan musu da wani abu. Amma ban da imani wa zai iya haka? Shi isa babu kamar su wa'annan sahabbai. Yawwa, wallazina amanu, da kuma wa'annan da suka yi imani, wa lam yuhajiru, su kuma ba su yi hijirar ba, malakum min walayatihim min shay'in, babu komai, wato babu komai gare ku na jibunta su. Su wa'annan babu gado tsakaninku da su. Akwai, kaga ya raba su uku: akwai wa'anda suka yi hijira suka biyo shugaba, akwai ko mutanen Madina wanda gurin su aka je, akwai kuma wanda muminai ne su kuma amma sun zauna a Maka amma ba su yi hijirar ba. Tunda a wannan lokacin sharaɗin imani sai ka yi hijira ka biyo manzon Allah. Shine tun da shugaba ya baro Maka ya to Madina, sharaɗin imani ka taho, in dai ba wanda ko uzuri ba kamar mustad'afina, ko kuma wanda aka yi musu izini da su zauna din.
Amma in dai kafin fatawa Makka ne, sharaɗi ne sai ka to. Ana yin fatawa Makkata kuma, to wannan kuma la hijrata, babu hijira nan kuma. Yawwa, sai dai kuma niyya. Yawwa, hatta yuhajiru, wayannan har sai sun yi hijira. Wa in tansarukum fid dini, idan su wayannan wanda ba su yi hijira ba suka nemi taimakon ku a cikin lamarin addini, fa alaikumun nasaru, to wajibi ne ku taimaka musu akan kafirai. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum misaqu, sai dai akan mutanen da ya zama tsakaninku da su akwai alƙawari, to wannan ba za ku taimake su ba. Mutane ne ko da kafirai ne, kun kulla amana da su, kun kulla zaman lafiya da su da alƙawari, to wannan ba za ku taimaka musu akan yaƙin su ba. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Na'am. Wallazina kafaru.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, wa'anda suka kafirce wa Allah, su kafirai shashin su majibuntan shashi ne a cikin adawa da gallazawa da ƙiyayya ga musulmai. Duk inda kafiri yake, to bakin su ɗaya wajen ƙin musulunci. Amma in ba a nan ba ne, to ba wanda ya fi su rabuwa. Qalat lahu da laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat lahu ala shay'in. To in ka ji rabuwar kansu, to ba akan musulmi ba ne, amma wajen yaƙi da musulunci to kansu ɗaya. Shi yasa mu ma musulmi ya zama dole mu haɗe kanmu in dai muna so mu rinjaye. Haka Allah ya faɗa, wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, idan ba ku aikata haka ba, ya zamo tsakanin musulmi da musulmi ba a samu jibintar juna ba, ba a samu soyayya ba, ba a samu taimakon juna ba, ba a samu son juna ba, ba a samu ƙarfafar juna ba, ta kun fitnaton, fitina ku za ta zamo, za a samu fitina. Fitina kafirci kenan, kafirci zai ta ƙaraji yana yin sama in dai musulmai ba a samu wato ƙarfafar juna ba da soyayyar juna da dafawa juna. Allah ya ce illa tafa'aluhu takun fitnatun, za a samu fitina, fitina shirku kenan, wa fil ardi, a ban ƙasa, wa fasadun kabirun, da kuma barna, babban barna, in dai ba a yi haka ba. To ka da ba a yi haka ɗin ba, yanzu me yake faruwa? Shi duk Alƙur'ani ya gaya mana shi ba yadda za a yi lamari ya tafi sai an haɗe an zama ɗaya, sai an cure an in dai muna so mu ƙarfafa. Idan muka cure muka zama abu ɗaya, to wallahi sai an ji tsoron mu. Shi yasa a cikin hadisi sahihi shugaba yake cewa taral mu'minina fi tarahumihim wa ta'atifihim kamasalil jasadi izashtaka minhu udwan tada'a lahu sa'idal jasadi bis-sahar wal humma, ko kama qala alayhi salatu wassalam. Su muminai a cikin irin jin kansu da soyayyarsu, to kamar kwatancin jiki ne. Yanzu in wata gaba tana ciwo, kamar hannu yana karkari yana ciwo, to duk jiki ɗauka yake yi. Idan kai yana ciwo, duk jiki ɗauka yake. To haka ake so musulmi su zamo ɗaya. Idan musulmi ɗaya cuta ta same shi, duk musulmi su ji wannan abin su ya shafa. Idan musulmi farin ciki ya same shi, duk musulmi wannan abin su ya shafa. Shi sa ya ce almuminu lilmumini kalbunyani ya shuddu ba'dahu ba'dan wa shabbaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayna asabi'ahu. Shi mumini da mumini kamar jiki ɗaya ne, haka manzon Allah ya faɗa, jiki ɗaya ne. Shugaba ya haɗe tsakanin 'yan yatsunsa masu alfarma. Amma in aka samu wargaza, wannan yi nan, wannan yi nan, to a adabul islamu sai zu ta tattaka mutane. Gashi dai Allah ne ya faɗa. Shi Allah ya gama komai, manzon Allah ya isar da saƙo, ya gama mu duk wani abu da za mu shirya zaman duniyar mu, manzon Allah ya gaya mana. Duk wani abu da za a yi, shugaba ya gaya mana. Duk wata mafita ta rayuwa ta duniya da lahirar, shugaba sai da ya faɗi ta.
Ba abin da shugaba bai faɗa ba. A fatahun Makka sai da ya ce hal ballagtu, yanzu ba na isan muku ba? Sahabbai suka ce ka isar ya Rasulullahi. Ya ce Allahumma shahad, ya ce to Allah ka shaida na isar. Amma komai sai da ya bayaninsa. To shi yasa Shehu yake faɗa, in ka duba firiya da tafsiri a wajen wannan ayar, Shehu yake cewa in dai musulmi ba su zo sun yi haɗin kai ba, sun zama abu ɗaya, shashi ya daina bugun shashi, shi ya ce to akwai babbar matsala, za a fuskanci babbar ƙalubale. Kuma irin abin da ake fuskanta kenan yanzu. Wa ya kamata mu ɗauki koyi da Alƙur'ani. Irin abin da na faɗa ran nan ne, idan kai kana kan layinka, ni ina kan layina, to kowa ya riƙe hanyar da ya biyo, duk dai wajen Annabi za a mazala shi ne abin nufi ga baki ɗaya. To amma layin da na biyo, ka riƙe layin ka, ni ma in riƙe layina, kar ka zage ni kan in zage ka. Ba inda aka ce a zo ana da'awa zuwa ga Allah da zagi da cin mutunci. Wadu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Haka Allah ya faɗa, in za a kirawo zuwa ga Allah hikima ake sawa da mau'izatul hasana, kyakkyawan wa'azi, ba da zage-zage da cin mutunci. Ƙarshe ma kuma waɗanda suka koma zuwa ga Allah su za a zo a dinga zagi, wanda kuma musulunci ya hana wannan. Ya hana wannan, wanda ya koma zuwa ga Allah ku dinga zagin su, musulunci ya hana wannan, baya daga cikin sunnar Manzon Allah. To yanzu kuma wannan shi muka mayar addini, shi muka mayar da'awa, shikenan wannan ya ci mutuncin wannan, mutuncin wannan, ba a ɗauki shehunnai wanda suka daɗe da koma zuwa ga Allah, ba kai zamani da su ba, baka san lamarin su ba, ai ta ci musu mutunci, wa kuma shine addini. Yanzu wannan shi aka ɗauka addini. Kaga ko in dai za a zauna haka, ya za a zauna lafiya? Ana zazzagin bayan Allah wanda suka hidima ga addini. To, wallazina amanu.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Wallazina amanu, wannan wanda suka ba da gaskiya da Allah, wa hajaru, suka yiwo hijira, suka biyo shugaba sallallahu alaihi wasallama, su ne mutanen Makka, wa jahadu fi sabilillahi, kuma suka yi jihadi a cikin ɗaukaka addinin Allah, wallazina awau, da kuma wa'annan da suka taro shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa gidajensu, wa nasaru, suka taimaki musulunci, sai Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, wa'annan su ne mu'mine da gaske. Ta kai kuma ina ka samu a cikin sahabbai ka dinga taɓa sahabbai? Kaga dai abin da Allah ya ce, da wanda suka yi imani suka yi hijira da waɗanda suka taro shugaba zuwa gidansu, Allah ya ce humul mu'minuna haqqa, wa'annan su ne mu'mine da gaske. Kuma ka sani wal ahbaru la tunsahu, su labarai ba a nusuwa su, labari ne Allah bayar. Wa'annan su ne cikakken muminai, ba a ɗora ma ka yi binkicen wani ba, balantana wanda sun yi shekara 1000 da wucewa ko ɗaruruwa. To ko wanda ke zamanin ka ba a cika binkicen laifin wani ba, kai ta kanka. Allah shine mai rabar rahama. Shi yasa can mun karanta cikin Bukhari ko wani mutum ya zo ya sami Ibnu Umara yana so zai soki Sayyidina Usman. Sai yake cewa Ibnu Umara, wai shin Sayyidina Usman ya je Badar? Kasan Sayyidina Usman bai halarci Badar ba. Sai ya ce a bai je Badar ba. To sanda abin da ya faru a Uhudu, wanda suka dawo da baya suka nufo Madina, to hadda Sayyidina Usmanu nan ma sai ya ce shi ma ya dawo da baya. Ibn Umar ya ce eh. Mutumin nan sai ya ce Allahu akbar, ya samu abin da yake suna so ya soki Sayyidina Usmanu. Shikenan Ibn Umar sai ya ce to zo. Ya ce da kake cewa yawwa, sannan kuma wannan mubaya'a da aka yi ta Hudaybiya, ya ce sai na Usman ya halarci wannan? Ya ce bai halarta ba. Mutumin nan sai ya banna, ya ce to kun ji ba, yana so yi suka ga Sayyidina Usman. Sai Ibn Umar ya ce to zo zan gaya ma amsoshin wannan magana ta haka da kake cewa Sayyidina Usman ya juya da baya ranar Uhudu, To baka ji abin da Allah ya ce ba? Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna mastazallahum ash-shaytan ba'd ma kasabu wa laqad afallahu anhum. Sun yi din, to Allah ya ce ya yafe musu, sai ni kai baka yafe ba, shi kuma Allah ya yafe musu, ba shikenan ba? Da kuma kake cewa Sayyidina Usman bai halarci Badar ba, ya ce da aka zo Badar, ana cikin Badar, shugaba sai da ya ɗauki takobi ya kai sara, ya ce hazihi, wannan na Usmani ne, ne masa sara. To ai gwanda ma da bai je ba, manzon Allah yana ibance cikin yin wannan. Sannan kuma abin da ya hana shi zuwa, yana auren ƴan manzon Allah sai da Ruqayya, to ya tsaya jinyarta ne a gida. Wannan shine babban jinin manzon Allah, jikin annabi. Ai ka kula da wannan yafi komai. Sai ya tsaya kula da ita. Shi isa ganima Badar an raba da shi.
نعم.
Sai ya ce da kuma kake cewa wai ba bai atar ruwani da shi ba, ya ce to ai da a ce akwai wani wanda ya kai shi kuwa, da shi shugaba zai aika, saboda a lokacin shugaba tura shi ya maka ya je ya gaya wa mushrikai, mun zo ne ba da niyyar faɗa ba, mun zo za mu yi umara ne. Ana cikin faɗa a lokacin, ka ga sai da ransa ya tafi. Amma da aka zo bai atar ruwani, shugaba ya shimfiɗa hannunsa mai alfarma, kowa yana zuwa yana shimfiɗa hannunsa kan hannun shugaba alayhi salatu wassalam. Allah ya mana haka, alayhi salatu wassalam. To sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko hannunsa mai alfarma sai ya ɗora akan ɗayan hannun nasa, ya ce hazihi yadu Usmana, wannan hannun na Usmani ne, ne masa mubaya. Allah ba shine mai lamari ba? Shi sa balan ka kyare Allah da bayinsa, ka yi ta kanka kawai. Na'am, wallazina amanu. Shi sa Allah ya ce humul mu'minuna haqqa lahum magfiratun wa rizqun karim. Gafara ta tabbata gare su, Allah yi musu afuwa, musamman ahal Badar, su wayannan mutanen Badar ɗin nan da ake magana akan su. Allah cewa ya ce if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Duk abin da za ku yi, in ma za ku yi, ku je, na gafarta muku. Yanzu ko laifi kai kayi laifin, an yanke ma hukuncin kisa, za a kashe mutum, Allah ya tsare, sai shugaban kasa ya zo ya ce ko gwamna ne wannan afuwa, ya za a yi? Alƙali ya ce a kashe gwamna, ko shugaban kasa ya ce a'a, a ƙyale shi, na ma ba shi wani mukami a fadata. Ba dole sai da ku ta kunkunun ku gama ba. To kamar haka aka yi wa ahli Badarin, ko me za su yi Allah ya gafarta musu. Shi yasa wannan sahabin, kuban sunansa, wanda sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama wato ya tura zuwa Maka, shi da za a shi kuma ya tura a lokacin fitowa Maka, ya je ya bayyana da Hadibu dan Abi Balta'a. Kaga abin da ya faru kenan. Shugaba ana shirin za a fita fitahu Makka, sai rubuta wasiƙa ya ba wata mace, ya ce gashi nan, ki tafi ki je ki sanar da Qurayshawa za a to, amma towar da za a yi gaskiya an fi ƙarfinsu, ba za su iya dona fitowar ba. Saboda shugaba basirun ne bisirul gaibi, yana kallon komai a ɓoye abin, amma shugaba ya gano. Sai ya ce da Sayyidina Ali da Zubairu ɗan Awwamu, ku tafi hanyar Maka, a wani waje Raudata Khahim. Tafiya fa take, amma har shugaba ya san daidai inda za a same ta. Ya ce in kun zo Raudata Khahim, akwai wata mace tana nan, akwai wasiƙa a hannunta zuwa Quraisha, ku karɓo min wannan wasiƙar. Suka tafi, suna zuwa wajen sai ga matar. Sai na da ya ce ke ina wasiƙa, ina takarda? Ta ce ba takarda. Ya ce ha ba, shugaban bai taɓa faɗan abin da ba haka ba, bai taɓa faɗan abin, ko ki ba mu takarda, ya ɗauko takobi, ko kuma yanzu yanzu nan in cika miki aiki akan aikin Allah da manzo. Sai ta ce to ku ɗan kauce. Suka rufe idan, suka kauce. Ta fito ta duba cikin gashin da sai ga takarda suka bata. Suka dawo suka kawo shugaba, sai ga shi wasiƙa daga Abibal Ata zuwa Quraishu, bacin kuma fitar shugaba ana ɓoye fitar, shi kuma gashi ya bayyana. Ka kamar haka a yanzu za a ce kamar an ci amana ƙasa ko? Da aka kawo wasiƙan nan, shugaba ya duba sai ce ma haza haɗibu, menene wannan, menene haka?
Ya ce wallahi ya Rasulullah, ban yi haka wai don rashin imani ba ne, na yi haka ne don in samu ta alfarma a gurin Ƙureshi. Ina da abubuwa na da iyalai na da ɗan dukiyoyi na, ina so da su je su ɗan tsare mun ne, saboda in an je maka duk abin da kuma aka kama ya zama ganima. Ka san dukiya santa ba abin zargi ba ne, son kuɗi. Mutum ya ce yana son kuɗi ba abin zargi ba ne, ai ba abin zargi ba ne. Abin zargi me kake so ka yi da su? Shi kenan sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ka yi min izini in sare maka kai. Ya ce a'a, me ke gare ka ne da wanda suka la'alla suka wanda suka halarci Badar, la'alla Allah ittala ala ahli Badr fa qala if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ya musu wani irin duba, ya ce ko me za ku yi Allah ya gafarta muku. Yanzu a nan haɗu ko menene wannan ba komai. Shi yasa su fa suke wata addu'a, Allah sa ayyukan musu zama aikin wanda Allah ya yarda da su. In Allah ya yarda da kai shikenan, sai kai laifin ma Allah ya gafarta ma, ba shikenan ba. In kuma ya tashi wani lamarin nasa sai kai aikin kuma ya ce bai karɓa ba, kuma ya za ka yi? To shi yasa Allah mana labibi, Allah ya sa ina ya Allah ta lulluɓe mu. Yawwa, mu je to wallazina amanu, saura aya ɗaya.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Wallazina amanu min ba'du, wa'annan wanda suka yi imani bayan wa'ancan as-sabiquna al-awwaluna ɗin nan wanda suka yi hijira, wa hajaru, kuma suka zo suka yi hijira su ma, wa jahadu ma'akum, suka yi jihadi tare da ku, fa ula'ika minkum, to su ma suna tare da ku, ku muhajirai da ansare, tunda sun to daga baya su ma suna tare da ku. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Da can an muku bayanin cewa tsakanin muhajirun da ansar da Allah yake cewa ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su zai gaji shashi a cikin gado. To yanzu kuma an yi su hawancin hukuncin. Sai kuma wannan aya ta zo wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Yanzu ma'abuta zumunci, ma'abuta kusanci, shasin shi shine mafi cancanta da shashi. Yanzu kuma gado sai kuma ƴan uwa na jiki, babu zancen gado wancan na farko tsakanin ƴan uwantaka ta wadda ba ta jini ba. Yawa, yanzu gado sai kuma ayan Nisa'i kuma ta zo ta bayyana ta raba gado duk yadda za a yi gado. Mu a nan mazhaba ta Malikiya mutane 25 ne wanda ake ba su gado, mutum 15 maza da kuma 10 daga mata, duk da akwai 'yan saɓani kaɗan a gurin malamai a gurin sha'anin rabon gadon. Yawa, to yanzu kuma su ulal arhami yanzu kuma su ne kuma shashin su zai gaji shashi. Wannan shine abin da yake tabbatacce fi kitabillahi a can Lauhul Mahfuz. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Haƙiƙa Allah masani ne da komai komai. Wannan bai toge komai ba, komai Allah ya san komai tafsilan ɗinsa, komai Allah ya sani. Na wa minhu, daga cikinsa kuma akwai hikimar gado. Allah shi ya san hikimar da Allah ya sa ya wato Ubangiji ya shar'anta yin gado a cikin wannan al'umma. To alhamdulillah. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin. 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 Amin.
Allah saka da alheri, mun gode, Allah ƙara lafiya, Allah saka da Allah ƙara fiyo karama.
Amin. Amin.
Kuma da ake ta halarta wannan karatu, Mun gode, Allah saka muku da alheri. Wanda bukatun san alheri Allah ka biya masa. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka musu lafiya a jikunansu. Alhaji Aminu kakakin wasifa, Allah ka yi masa luɗufi a jikinsa, Allah ba shi lafiya. Allah ka yi mana luɗufi, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wannan karatu Allah ka amfanar da mu da shi. Allah ka amfanar da mu da wannan karatu da ake ta yi. Azumi kuma da ya zo, Halifa ya ce yi addu'a Allah kawo kuɗi. Allah kawo kuɗi da yawa. Allah kawo kuɗi da abinci. Allah.